بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan majalis na karatun littafin Jami'u Sahih al-Musnad na al-Imam Abu Abdullahi Muhammad bin Isma'ila al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau muna 19 ga watan Safar shekara 19 ga watan Safar shekara ta 1447 hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kuma shine darasi na 219. Muna cikin kitabul Hajj. A yau za mu tashi akan babi na 96. Babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى: باب من جمع بينهما ولم يتطوع. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع، كل واحدة منهما بإقامة، ولم يسبح بينهما ولا على أثر كل واحدة منهما. Wannan babi na 96 a cikin kitabul Hajj. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa. Har yanzu dai ci gaba ne da bayani game da abin da ya shafi kwanan Muzdalifa. Bayan a babi na ƙarshe wanda muka ce akai babul jam'i bayna salatayn bil Muzdalifa, babin da yake magana akan hada salloli guda biyu a Muzdalifa, wanda su ne sallah ta magariba da isha. A yau kuma sai ce babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa, babi wanda ya hada tsakanin su sallolin guda biyu, magariba da isha'i, wa lam yatatawwa, bai yi tatawwu'i ba, ma'ana bai yi nafila ba, ya takaita akan sallolin farilla kaɗai. Bayan ya kawo hadisin da ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin sallan magriba da isha'i a Muzdalifa, kamar yadda a Arafa ya hada tsakanin sallar azhar da la'asar, ya yi su a farkon lokaci, wanda shi ne ake cewa jam'u taqdim. A Muzdalifa kuma ya jinkirta sallar magriba ya hada ta da sallar isha'i, wanda shi ne ake cewa jam'u ta'khir. To sai yake so ya nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sallaci wayannan salloli bai yi nafila ba tsakaninsu, bai yi nafila tsakaninsu ba, haka ma bayan su ma bai yi nafila ba. Shi yasa ya ce babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa. حدثنا آدم، آدم شيني آدم ابن أبي إياس، قال حدثنا ابن أبي ذئب، سنش محمد ابن عبد الرحمن ابن أبي ذئب المدني، عن الزهري، لقى الزهري محمد ابن مسلم ابن عبيد الله، عن سالم بن عبد الله، لقى سالم بن عبد الله بن عمر، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، شكم يا كربو لقى عبد الله بن عمر الله كرم سيردا ياشي: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin sallan magriba da isha'i bi jam'in a Muzdalifa. Muzdalifa ita ce ake ce ma jam.
Yasa aka sanya mata sunan jama' kuma malamai sun yi saɓani. Ibn Hajar ce waɗansu suka ce abin da yasa aka ce mata, aka sanya mata sunan jama', li'anna Adam ijtama'a fiha ma'a Hawwa'a wazdalafa ilaiha ay dana minha. Ma'ana a can ne Adam ya haɗu da Hawwa'u, sannan kuma a nan ne Adam ya kusanci Hawwa'u. Shi yasa ake ce mata jam' saboda haɗuwa da suka yi. Ana ce mata Muzdalifa kuma saboda haɗuwa da suke a wannan lokaci. Ya ce kuma waruya an Qatada annaha sumiyat jam'an li'annaha yujma'u fiha bayna as-salatayn. Ya ce Qatada ya ce abin da yasa aka sanya mata sunan jam' saboda ana haɗawa a cikin ta tsakanin salloli guda biyu. To idan haka ne kenan a Arafa ita ma ai ce mata jam' saboda ita ma ana haɗa salloli guda biyu a cikin ta. Ya kawo maganganu dai wanda malamai suka yi game da abin da yasa aka sanya mata sunan jam'. La'alla abin da ya fi kusa shine maganar malaman da suka ce an sanya mata sunan jam' saboda suna ne tun a zamanin jahiliya ake faɗi shi. An sanya ma Muzdalifa sunan jam' saboda Muzdalifa nan ne alhazai suke taruwa gaba ɗaya, babu wanda a ainihin yake kasancewa a wani lokaci, a wannan lokacin ba wanda yake kasancewa a wani waje, kowa da kowa yana nan a wannan Muzdalifa. Sabanin Arafa, ita Arafa lokacin da ake tsayuwa Arafa, kamar yadda bayani ya gabata, mutanen Makka su ba su tsayuwa Arafa, su ba su tsayawa Arafa, sai dai su tsaya Muzdalifa. To amma Muzdalifa tana haɗa kowa da kowa, da mutanen Makka da wanda ba 'yan Makka ba, tun a zamanin jahiliya. To la'alla wannan shine abin da yasa aka sanya mata sunan jam' saboda tana haɗa mutane. Sannan aka sanya mata sunan Muzdalifa kuma saboda bayan sun haɗu suna kasancewa kusa da juna yayin da ake kwanan Muzdalifa. Allahu a'lam. Don haka ya ce manzo Allah ya haɗa tsakanin sallar magariba da isha'i. Haɗawa kuma da ake ba wai ana haɗa su ba ne, a kowace za a yi ta daban ne. Sallar magariba za a yi ta raka'a uku saboda ita ba a mata ƙasar. Sallar isha'i kuma za a yi raka'a biyu. Kenan aka yi magariba aka sallamce sai a yi iqama kuma a tada sallar isha'i. Kullu wahidatin minhuma bi iqama, shi yasa ya ce kullu wahidatin minhuma bi iqama, kowace daga ciki ana yi mata iqama. Wa lam yusabbih bainahuma, amma kuma bai yi nafila tsakaninsu ba. Abin da ake nufi da tasbih a nan shine nafila, bai yi nafila ba tsakaninsu. Kamar yadda manzo Allah ya saba yana yin nafilfulu rawatib bayan sallar azhar akwai nafila da yake, kafin ta akwai nafila da yake. To amma a cikin tafiya, a cikin balaguro manzo Allah baya su, bayan wannan nafilfulu a yayin da yake cikin tafiya, ko tafiya ta haji ko kuma kowace irin tafiya, baya yin nafilfulu a ciki, saboda a cikin tafiya akwai wahala. Shi yasa aka rangwamta mana, aka yi mana ragi na sallah. Maimakon sallah mai raka'a huɗu a yi ta raka'a huɗu, sai a ce a raka'a nawa? Raka'a biyu. To kaga kenan wannan duk yana daga cikin lura da aka yi da la'akari da wahalhalu wanda matafiya yake shiga a ciki. Saboda manzo Allah ce as-safaru qit'atun min al-'adab, ma'ana shi tafiya ko balaguro wani yanki ne na azaba. To amma idan mutum ya saba na fulfulu wanda yake, ka saba yin rawatib, ka saba yin nafilfulu, ko da baka yi su ba za a rubuta maka ladan su kamar ka aiwatar da su. Ko da baka yi su ba Allah zai baka lada kamar ka yi. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marida al-'abdu aw safara kutiba lahu ma kana yaf'aluhu sahihan muqima. Idan bawa yayi tafiya ko kuma yayi rashin lafiya, ana rubuta mai dukkan ayyukan da ya saba yi kamar ya aikata su. Duk abin da ka saba yi yayin da kake zaune a gida, ba sanadiyar balaguro ba ka samu ka yi ba, to za a rubuta ma lada kamar ka aiwatar da wannan aiki. Kutiba lahu ma kana yasna'uhu sahihan muqima.
Za a rubuta mai ladan abin da ya kasance yana aikatawa a yayin da yake mai lafiya ko kuma yayin da yake mazaunin gida. Walam yusabbih bainahuma, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nafila tsakanin su ba, tsakanin magriba da isha'i, wala ala ithri kulli wahidatin minhuma, haka ma bayan kowace daga cikin su bai nafila ba, bayan magriba bai nafila ba, bayan isha ma bai nafila ba. Sai ya ce haddathana Khalid ibn Makhlad al-Bajali قال حدثنا سليمان بن بلال، شين سليمان بن أيوب بن بلال، قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني علي بن ثابت، شكم يا حديث لك علي بن ثابت، شين عدي بن أبان بن ثابت الأنصاري، قال حدثني عبد الله بن يزيد الخطمي قال حدثني أبو أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع في حجة الوداع المغرب والعشاء بالمزدلفة. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada a hajjin bankwana, ya hada sallar magriba da isha'i a Muzdalifa. Babu man adhana wa aqama li kulli wahidatin minhuma, babi wanda ya kira sallah yayi iqama li kulli wahidatin minhuma, ga kowace daga cikin su. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير، زهير شيني ابن معاوية ابن خديج الجعفي، قال حدثنا أبو إسحاق قال سمعت عبد الرحمن ابن يزيد يقول، أبو إسحاق شيني السبيعي، عمرو بن عبد الله السبيعي، قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يقول: حج عبد الله رضي الله عنه، يأتي عبد الله ياي أيك الحج، شين عبد الله بن مسعود. فأتينا المزدلفة حين الأذان بالعتمة أو قريبا من ذلك. Yace sai muka zo Muzdalifa daidai lokacin kiran sallar isha'i, aw qariban min dhalika, ko kusa da haka. Kamar yadda ya gabata, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana baro Arafa idan rana ta faɗi. To idan aka baro Arafa bayan rana ta faɗi ba za a yi sallar magriba ba, sai a jinkirta ta sai an zo Muzdalifa. To Abdullahi ibn Mas'ud ya baro Arafa da shi da a tawagar da suke tare da shi, sai ya zo Muzdalifa daidai lokacin kiran sallar isha'i ko kuma dab da lokacin kiran sallar isha'i. Fa amara rajulan fa adhana wa aqama, sai ya umarci wani mutum yayi kiran sallah, wa aqama kuma yayi iqama. Thumma salla al-maghriba, sannan sai ya sallaci magriba, wa salla ba'daha rak'atayn, bayan sallar magriba sai raka'a guda biyu na nafila. Thumma da'a bi'asha'ihi fata'asha, sannan sai umarni ya ce a kame abincin shi na dare, aka kame abincin shi ya ci. Thumma amara qura rajulan, sannan sai umarni qura ina sannan wani mutum, fa'adhana wa aqama, sai kiran sallah yayin iqama. Qala Amr, Amr ya ce, shine Amr ibn Khalid wanda ya gabata a cikin isnadi, wala a'lamu shakka illa min Zuhair, ban san wannan shakku daga wani ba sai daga Zuhair, ma'ana Zuhair shine shakku. Thumma salla al-isha'a rak'atayn, sannan ya sallaci sallar isha'i raka'a guda biyu. Falamma tala'a al-fajr, bayan al-fajr ya keto, qala ya ce: inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yusalli hadhihi as-sa'ata illa hadhihi as-salata fi hadha al-makan min hadha al-yawm. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya yin sallah a wannan lokaci sai wannan sallah A wannan guri a wannan yinin. Qala Abdullahi, Abdullahi ya ce, huma salatani tuhawwalani an waqtihima, ya ce su salloli ne guda biyu waɗanda ake gusar da su daga lokacinsu, ana gusar da su daga lokacinsu. Salatul maghribi ba'da ma ya'ti an-nasu al-Muzdalifa, sallan magriba ana yin ta ne bayan mutane sun zo Muzdalifa. Abin da yake nufi da ana gusar da su daga lokaci, ma'ana ita sallar magriba ba a yin ta a farkon lokacinta, ana jinkirta ta sai an hada ta da isha'i. Wal fajr hina yabzughu al-fajr, ita kuma sallar al-fajr, sallar asuba, ana yin ta ne hina yabzughu al-fajr, lokacin da al-fajr yake ketowa. Da zarar al-fajr ya keto sai a yi sallah ta asuba. Ma'ana ba wai ana yin ta ba ne kafin lokacin ta ya shiga, ana yin ta ne da zarar lokaci ya shiga, babu jinkiri, ba a jinkirtawa, kamar yadda al'ada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka kira sallah ana sanya wani lokaci tsakanin kiran sallah da iqama, ana sanya lokaci tsakanin kiran sallah da iqama. Amma a ranar da aka kwana Muzdalifa, da zara an yi kiran sallah kai tsaye ake tada mi, ake tada sallah. Da zara an yi kiran sallah asuba kai tsaye sai a tada sallah asuba, dan saboda a samu a yi sallah. Bayan an yi sallah a samu lokaci wadatacce wanda za a tsayawa a yi addu'a inda al-mash'ar al-haram. To shi yasa ake gaggauta sallah asuba, sai a yi sallah asuba da wuri, da an yi sallah kuma sai a je a tsaya a yi ta addu'a har sai a ainihin safiya ta yi, sannan sai a bar Muzdalifa a kama hanya zuwa Mina. To shi yasa kenan ana yake cewa ana gusar da wannan salloli daga lokacinsu. Ita magariba ba a yin ta a farkon lokacinta a abin nan a Arafa, sai an zo Muzdalifa. Ita kuma asuba da zarar lokaci yayi, da zarar alfajir ya keto sai a yi sallah. Qala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaf'aluhu, na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi wannan. Idan muka lura a cikin hadisin akwai waɗansu abubuwa waɗanda yake ijtihadat ne na Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda ya kiran sallah guda biyu, alhali ko abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah guda nawa ake? Guda ɗaya ake. Shine abin da ya zo a cikin hajjatul wada, manzo Allah hajji guda ɗaya. A cikin hadisi na Jabir wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah guda ɗaya, iqama ce aka yi, kowace sallah aka yi mata iqama. Yana inda a ce an taɓa samun wata ran manzo Allah ya ƙara yin wani aikin haji, sai a ce ta yi wata ran yayi wannan, wata ran kuma yayi wannan, to amma aikin haji guda ɗaya. Yana wannan ijtihadi ne na Abdullahi dan Mas'ud. Sannan jinkiri da ya sanya mai tsawo har ya yi umarni aka kame abinci ya ci abinci, shi ma dai wannan duka ijtihadi ne na shi. Sunna shine idan aka yi sallah ta farko, yayin da za a haɗa salloli guda biyu, idan aka yi ta farko kar a sanya wata tazara mai yawa. Gaya ta abin da aka samu na tazara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gwargwadon yadda mutane za su sauke kayansu daga abin daga raƙumansu, shi ne abin da aka samu. Kenan da zarar an yi sallah ta farko sai a yi iqama, a yi sallah ta biyu. Babu laifi idan an samu wani ɗan jinkiri ɗan kaɗan saboda waɗansu abubuwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da umarni ya ce mutane su sauke kayansu. Ba an yi magariba sai ya ce a sauke kaya, a sauke kaya, sannan sai aka sallar isha. Kaga wannan ɗan lokaci ne kankane baya da yawa. Sai ce babu man qaddama da'fata ahlihi bilayl fayaqifuna bil Muzdalifati wa yad'una wa yuqaddimu idha ghaba al qamar. Yace wannan babi ne man qaddama da'fata ahlihi bilayl, wanda ya gabatar da masu rauni daga iyalan shi.
Abin da yake nufi a nan, a idan aka zo Muzdalifa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Muzdalifa, bayan ya sallar magriba, ya yi sallar isha'i, sai ya kwanta. Ya umarni sahabbai kuma kowa ya kwanta. Ba a tsaya aka yi na fulfulu ba ko aka yi kiyamul layl, kowa sai ya kwanta. Ba su tashi ba sai lokacin me? Sai lokacin sallar asuba. Kenan suka kwana, sun kwana a nan Muzdalifa. A nan suka kwana sai lokacin sallar asuba suka tashi aka yi sallar asuba. Bayan an yi sallar asuba suka tsaya suka yi addu'a har sai da safiya ta yi. Kafin rana ta huɗu sai suka bar wannan filin ko wannan farfajiya ta Muzdalifa, suka kama hanya ta Mina zuwa wajen jifa. To wannan shine sunna, haka ake so mutum wanda ya je aikin hajji ya kiyaye wannan. Sannan kwanan Muzdalifa wajibi ne daga cikin wajibai. Baya halatta mutum ya bar Muzdalifa ya tafi je kwanan wani waje, a wannan kwanan wajibi ne. To amma kuma an yi rangwame ga waɗansu mutane waɗanda yake masu rauni, su waɗannan an yi musu rangwame dangane da abin da ya shafi kwanan Muzdalifa. Mutane wanda yake marasa lafiya ko tsofaffi ko mata ko yara ƙanana, su waɗannan ba sai sun kwana ba, saboda idan suka ce sai sun kwana, bayan sun kwana za su tafiya tare da sauran mutane wajen jifa, za a yi cunkoso sosai, su kuma suna da rauni. To sai aka ba su dama idan sun samu wani ɓangare na dare a cikin Muzdalifa, kamar rabin dare ko abin da ya fi rabin dare, an ba su dama a cikin daren nan su bar Muzdalifa su je su yi jifa, bayan haka kuma su je Makka su yi dawafi. An ba su wannan dama. To shi ne babu ana yake cewa babu man qaddama da'fata ahlihi bilayl, babi wanda ya gabatar da raunana daga cikin iyalan shi bilailin da daddare, ma'ana su je su yi jifa cikin dare, ba sai sun jira har safiya ta yi ba, su je su yi jifa a cikin dare. Fa yaqifuna bil Muzdalifa, bayan shi sai su tsaya Muzdalifa, wa yad'una, su yi addu'a, wa yuqaddimu idza ghaba al-qamar, sannan ya gabato, amma idza ghaba al-qamar, idan wata ya bace. Wata kuma yana bacewa ne bayan rabin dare ya shuɗe. Ma'ana daga wannan lokacin, misali idan ka kasa dare kashi uku, idan kashi biyu na farko suka gabata, wannan lokacin ne wata yake bacewa. To wannan lokacin duk wanda yake masu rauni ne, kamar mata da ƙananan yara da marasa lafiya da masu jinyarsu, duka wannan babu laifi, an ba su dama na su bar Muzdalifa su je su yi jifa a cikin dare. To amma wannan su kaɗai ne aka ba wannan dama. Saɓani yadda yanzu da yawa daga cikin mutane, wani zaka ƙarfa ne ga yana da ƙarfin shi da komai, amma kuma sai ya je cikin su da daddare ya jifa. Kaga wanda ya saba sunna. Su aka ba dama saboda raunin su, saboda rauni ko kuma rashin lafiya. Amma wanda yake mai ƙarfi ne, wanda yake baya da larura, kwana na Muzdalifa wajibi ne a gare shi, wajibi ne kwana. Sannan bai dace ba ya je jifa a cikin dare, duk da akwai malaman da suke ba da fatawar cewa wannan ya halitta, amma dai ya saba sunna, ya saba sunna a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum yayi kwaɗayi yayin da kake aikata aikin ibada, musamman irin wannan ibada ta aikin hajji, mutum ya kwaɗaita sosai, ya himmata na ya ga cewa ya aiwatar da wannan ibada kamar yadda ya dace. Kar ka yi ta a san zuciyarka ko kuma ka yi ta yadda ka ga waɗansu mutane suna yi. A ka koya, ka nemi ilimi, ka karanci yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dan ka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ibada ka ta zamanto karɓaɓɓa, hajjin ka ya zamanto hajjin mabrur. Kenan sai mutum ya yi karatu zai san wannan. Da yawa za ka daga cikin mutane, misali idan ka je wasu da sun je Muzdalifa suka ɗan kwanta can tsakiyar dare, sai ga mutum ya tashi sun je su yi jifa. Galibin mutane haka suke. Alhali ko ba a ba.
Mata da ƙananan yara da tsofaffi da kuma waɗanda yake marasa lafiya masu jinya, su ne aka ba wannan dama. To shi yasa Imam Bukhari babu ya ce babu man qaddama da'afata ahlihi bilailin, babu wanda ya kaddama a masu rauni daga iyalan shi da daddare, fa yaqifuna bil Muzdalifa, su tsaya a Muzdalifa, wa yad'una, su yi addu'a, wa yuqaddimu idza ghaba al-qamar, ya gabata ya tafi idza ghaba al-qamar, idan wata ya bace, ma'ana bayan tsakiyar dare kenan. حدثنا يحيى بن بكير، شيء يحيى بن عبد الله بن بكير، قال حدثنا الليث بن سعد ابن أبي عبد الرحمن الفهمي المصري، عن يونس بن يزيد الأيلي، عن ابن شهاب بن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله ابن شهاب الزهري، قال سالم، سالم يا سالم ابن عبد الله بن عمر، وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقدم ضعفة أهله. يتشي عبد الله بن عمر Allah ƙara mushi yarda ya kasance yana gabatar da masu rauni daga iyalan shi. Fa yaqifuna inda al-mash'ar al-haram bil Muzdalifa, fa yaqifuna inda al-mash'ar al-haram bil Muzdalifati bilayl, sai su tsaya a wurin da ake ce ma al-mash'ar al-haram a Muzdalifa, wani wuri ne a cikin Muzdalifa inda manzo Allah ya tsaya, sai su tsaya a wannan wurin bilailin da daddare, fa yadhkuruna Allah ma ba da lahum, su ambaci Allah gwargwadon abin da suka samu dama. Thumma yarji'una qabla an yaqifa al-imam, sannan sai su dawo tun kafin liman ya tsaya, wa qabla an yanfa, kafin liman ya tafi, ma'ana su za su je su yi jifa su dawo tun kafin liman ya je. فمنهم من يقدم منا لصلاة الفجر، daga cikin su akwai wanda yake zuwa Mina lokacin sallar asuba. Wa minhum man yaqdamu ba'da dhalik, daga cikin su kuma akwai wanda yake zuwa bayan haka. Fa idza qadimu, idan sun zo, ramawul jamra, suna yin jifa a ta ranar sallah wanda ake. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqulu, Ibn Umar Allah kara mushi yarda ya kasance yana cewa, wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqulu, Ibn Umar Allah kara musu yarda yana cewa, arkhasa fi ulaika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya rangwame ga waɗannan mutanen. حدثنا سليمان بن حرب، شين سليمان بن حرب الواشحي، قال حدثنا حماد بن زيد، حماد بن زيد بن درهم، عن أيوب، لقى أيوب ابن أبي تميمة السختياني، عن عكرمة، لقى عكرمة مولى ابن عباس، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، لقى ابن عباس الله قال مسير بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم من جمع بليل، ya ce manzo Allah ya tura ni daga Muzdalifa bilailin a cikin dare. Ma'ana Ibn Abbas yana daga cikin masu rauni waɗanda manzo Allah ya ba izini su bar Muzdalifa a cikin dare, saboda Ibn Abbas a lokacin yana cikin yaro ne ƙarami. حدثنا علي، شين علي المديني ابن المديني، قال حدثنا سفيان، سفيان بن عيينة، قال أخبرني عبيد الله ابن أبي يزيد أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول، cewa shi ya ji Ibn Abbas Allah ƙara musu yarda yana cewa, ana mimman qaddama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lailatul Muzdalifa. Ibn Abbas ya ce ni ina daga cikin waɗanda manzo Allah ya gabatar da su daren kwanan Muzdalifa, fi da'fati ahlihi, a cikin masu rauni daga iyalan shi. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى، مسدد ابن مسرهد، يحيى ابن القطان، عن ابن جريج، ابن جريج سنن عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج، قال حدثني عبد الله مولى أسماء، يا حديث عبد الله مولى أسماء، عن أسماء لك أسماء أنها نزلت ليلة جمع عند المزدلفة. cewa Asma wata rana ta sauka a ranar kwanan Muzdalifa a Muzdalifa, faqamat tusalli, sai ta yi tsaye tana sallah ta dare. Fa sallat sa'atan, sai ta yi sallah wani yanki na dare, ta yi sallah wani yanki na dare. Thumma qalat, sannan sai ta ce, ya bunayya hal ghaba al-qamar, ta ce ya ɗan ɗana, shin wata ya ɓace ko bai ɓace ba? Qultu la, sai na ce mata a'a. Fa sallat sa'atan, kuma sai ta yi sallah wani ɗan lokaci, ta yi sallah wani yanki da dare. Thumma qalat, sannan sai ta ce, ya bunayya hal ghaba al-qamar, ya ɗana, shin wata ya ɓace ko ya fake? Qultu na'am, sai na ce mata eh. Qalat, sai ta ce, fartahilu, to ku yi harama mu je. Fartahalna wa madaina, sai muka kama hanya muka tahi, hatta ramatil jamra, har sai da ta je ta yi jifa. Thumma raja'at, sannan sai ta dawo. Fa sallat as-subha fi manziliha, ta yi sallah asuba a wurinta. Fa qultu laha, sai na ce mata, ya hantahu, ya ke wannan mace, ma urana illa qad ghallasna, ba ni zato sai dai mun yi gaggawa, ma'ana mun je mun yi jifa ba lokacin da ake jifa ba. Qalat, sai ta ce, ya bunayya, ya kai dan ɗana, inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama adina lil-du'n, tace ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi izini ga mata, ma'ana ya mata izini su je su yi jifa da daddare. الضعن جمع ضعينة، ضعينة يعني المرأة mace. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن للضعن، معناه من الله يا إذني كماتا سجي سيجي فاشكندري. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان، سفيان شيء الثوري، قال حدثنا عبد الرحمن هو ابن القاسم عن القاسم، دقاء القاسم شيء القاسم ابن محمد ابن أبي بكر الصديق، عن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة الله كرمت يتتشي، استأذنت سودة النبي صلى الله عليه وسلم ليلة جمع. Tace Saudatu bintu Zam'a, uwar mu'minai, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta nemi izini wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam lailata jam'i, daren Muzdalifa. Wa kanat thaqilatan thabtatan, ta kasance tana da nauyi sannan kuma ta kasance mai kiba ce, ma'ana ita ba za ta iya kutsawa cikin mutane ba, ba za ta iya shiga cikin mutane ba yayin da za a taya wajen jifa, saboda kowa da kowa a lokacin zai taho, mutane kowa da kowa a lokacin zai taho. Kaga wanda yake da rauni na jiki ko wanda yake yana da jiki wanda yana shan wahala ba zai iya kutsa cikin mutane. Shi yasa ita tana da jiki kuma tana da nauyi, sai ta nemi izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini ta yi jifa a cikin dare. Fa adina laha, sai manzon Allah ya mata izini.
Na'am.
حدثنا أبو نعيم شين الفضل ابن دكين قال حدثنا أفلح بن حميد الأنصاري عن القاسم بن محمد، القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق، عن عائشة رضي الله عنها قالت، لك عائشة الله كرمت يدتاشي، نزلنا المزدلفة، من سوكاء مزدلفة، فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم سودته، سي سودته تنمي بإذن وجاء النبي صلى الله عليه وسلم أن تدفع قبل حطمة الناس، تنمي بإذن وجاء من زالة تجي تجيفا قبل حطمة الناس، كافين شنكوسا متاني. وكانت امرأة بطيئة، ita ta kasance mace ce wanda yake a bati'a, wanda yake tana da abin nan, tana da rauni wajen tafiya saboda jikinta. Fa adina laha, sai manzo Allah ya mata izini. Fa dafa'at qabla hatmatin nasi, sai ta baro Muzdalifa ta je ta yi jifa kafin cunkoson mutane. Wa aqamna hatta asbahna nahnu, Mu kuma sai muka tsaya har sai da muka waye gari. Ma'ana ita Aisha radiyallahu anha bata kasance cikin wanda suka je ba, sai ta tsaya har sai da safiya ta yi, aka yi sallar asuba, aka tsaya aka yi addu'a a mash'ar al-haram, sai da safiya ta waye sannan aka tafi aka je aka yi jifa. To ita tana tare da wanda suka tsaya har sai da safe suka tafi. Ta ce wa aqamna hatta asbahna nahnu, sai mu muka tsaya har sai da muka waye gari. Thumma dafa'na bi daf'ihi, sannan muka taho tare da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce fala an akuna sta'adantu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama sta'adanat Saudatu ahabbu ilayya min mafruhin bihi. Tace ni ma inda a ce na nemi izini wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Sauda ta nemi izini, da wannan ya fi mini da dukkan wani abu wanda za a yi farin ciki da shi. Mana tana cewa ita ma inda mata nemi izini saboda abin da ta gani na cinkoso da kuma wahala, ta ce ita ma da ta nemi izini ta kasance tare da waɗanda suka taho suka yi jifa a cikin dare. To duka dai wannan hadisan suna nuna mana cewa an yi rangwame ga mutane waɗanda yake masu rauni da tsofaffi da marasa lafiya, an musu rangwame su je su yi jifa a cikin dare. Wannan kuma rangwame ya shafe su kaɗai ne, duk wani wanda bai so ba bai shafe shi. Idan mutum ya yi haka kuma ya saba musu. Babu mata yusalli al-fajr bi jam'i, babu yaushe ne yake yin sallar asuba bi jam'in a Muzdalifa. Bayani ya gabata, muka ce me yasa aka ce mata jam'? Ana ce ma Muzdalifa jam', ana ce mata Muzdalifa, kuma ana cewa al-mash'ar al-haram, duka sunayen Muzdalifa ne. حدثنا عمر بن حفص بن غياث، عمر بن حفص بن غياث بن طلق، عن أبيه لقبابنشي قال حدثنا الأعمش قال حدثني عمارة عن عبد الرحمن عن عبد الله رضي الله عنه قال، لك عبد الله بن مسعود الله كان مشيرنا ياشي: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة بغير ميقاتها إلا صلاتين. Yace da ɗaya ban taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah bi ghairi miqatiha, ba akan lokacin ta ba, illa salatayn, sai salloli guda biyu kawai. Abin da yake nufi a nan bi ghairi miqatiha ba wai yana nufin kafin lokaci ya shiga ba, saboda ba a yin sallah sai idan lokacin ta ya shiga. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Abin da yake nufi qabla miqatiha al-mu'tad, ma'ana kafin lokacin ta wanda aka saba yin ta. Yace bai taba ganin manzo Allah da ɗaya yana yin sallah kafin lokacin ta wanda aka saba yin ta sai salloli guda biyu. Jama'a bainal maghrib wal isha, ya hada tsakanin magriba da isha'i, ma'ana magriba bai yi ta akan lokacin ta ba saboda ta kama shi ko kuma lokacin ta ya shiga yayin da yake Arafa, amma bai yi ta ba har sai da zo Muzdalifa, ya hada ta da isha. Wa salla al-fajr qabla miqatiha, ita kuma sallar asuba yayi ta kafin lokacin ta, ma'ana kafin lokacin da aka saba yin ta, saboda yayi ta ne bayan alfajir ya keto, kaga lokaci ya shiga. To amma ya gaggauta, ya gaggauta, yayi sabanin abin da ya saba yi, saboda ya saba idan lokacin sallah yayi ana jinkirtawa, akwai tazara tsakanin kiran sallah da iqama. To amma wannan lokacin ba sai wannan tazara ba. To shine yake nufi da yin sallah a kafin lokacin. Sai al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah ibn Raja'i qala haddathana Isra'il, shine Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, an Abi Ishaq, daga Abi Ishaq, ana daga kakan shi kenan, an Abd al-Rahman ibn Yazid, daga Abd al-Rahman ibn Yazid an-Nakhai al-Kufi, qala ya ce kharajna ma'a Abdullah Makkata, mun fita tare da Abdullahi zuwa Makka. Kaga ana Abdullahi bai bayyana kowa ne ba, amma da kaga isnadi, saboda isnadi ne na Kufa, ina Abdullahi ibn Man ibn Mas'ud. خرجنا مع عبد الله رضي الله عنه إلى مكة، mun fita tare da Abdullahi dan Mas'ud zuwa Makka. ثم قدمنا جمعا، sannan muka zo Muzdalifa. Fa sallar salatain, sai ya sallaci salloli guda biyu. Kulli salatin wahdaha, kowace sallah yayi ta ita kaɗai, bi adhanin wa iqama, da kiran sallah da iqama. Wal isha'u ko wal asha'u bainahuma, wal asha'u bainahuma, sannan ya ci abinci tsakaninsu. Ma'ana ya yi sallar magariba, bayan ya yi sallar magariba sai umarni aka game abinci, ya ci abinci, sannan bayan shi sai ya sallar isha. Shi yasa ya ce wal asha'u, al asha'u da fathil ayn, ma'ana abinci ne. Wal asha'u bainahuma, abincin dare kuma tsakaninsu. Thumma salla al-fajr hina tala'a al-fajr, sannan ya sallaci al-fajr lokacin da al-fajr ya kullo. قائل يقول طلع الفجر، وقائل يقول لم يطلع الفجر. Mana lokacin da ya sallar asuba har mutane suna saɓani, wani yana cewa alfajir ya keto, wani yana cewa kai, alfajir nan bai keto ba. Ma'ana ya yi gaggawa ke, ya yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfajir yana ketowa ana kira ana tada sallah. To shi ma sai haka har aka samu mutane suke saɓani, wasu suka ce alfajir ya keto, waɗansu kuma suka ce alfajir bai keto ba. Shi yasa ce qa'ilun yaqulu tala alfajr wa qa'ilun yaqulu lam yatla. Thumma qala, sannan sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hataini salataini huwilata an waqtihima fi hadha al-makan. Manzo Allah ce wa'annan sallolin guda biyu an juya su daga lokacinsu fi hadha al-makan, a wannan wurin. Al-maghrib wal isha, sallan magriba da isha. Fala yaqdamu an-nasu jam'an hatta yu'timu, ya ce mutane ba za su zo Muzdalifa ba hatta yu'timu, har sai lokacin isha'i ya shiga. Al'atama shi ita ce sallar isha'i, ma'ana lokacin da za su baro Arafa su taho, kafin su zo Muzdalifa lokacin isha'i ne. Wa salatul fajr hadhihi sa'a, ya ce sallar alfajr kuma ana yin ta a wannan lokacin. Thumma waqafa hatta asfara, sannan sai ya tsaya yayi tsaye yana addu'a hatta asfara, har sai da hasken safiya ya bayyana. Ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bayan ya yi sallar asuba ya tsaya a Mash'ar al-Haram, ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala: fa idza afadtum min Arafat fadhkuru Allah 'inda al-Mash'ar al-Haram. Ya tsaya yana ta addu'a, yana ta addu'a a wannan wurin har sai da hasken safiya ya bayyana. ثم قال sannan sai ce لو أن أمير المؤمنين أفاض الآن أصاب السنة. Ya ce inda amirul mu'minina ya tunkuda ya tafi, mana ya bar Muzdalifa a wannan lokacin, asaba sunna, da ya dace da sunna. Wannan yawa kana kuma a zamanin Usman radiyallahu anhu, saboda a lokacin khalifofi su ne umara'ul hajj. To a lokacin Uthman shine amirul hajj. Sai Ibn Mas'ud yake cewa da a ce amirul mu'minin ya bar Muzdalifa a wannan lokacin, da ya dace da sunna. Fama adri, ya ce ban sani ba, a qawluhu kana asra'a am daf'u Uthman radiyallahu anhu. Marwaci hadisi ce bai sani ba fadar da Ibn Mas'ud yayi ita ce ta gabata ko kuma aikin Uthman ya gabata. Ma'ana lokacin da Ibn Mas'ud ya faɗa wannan, shi Uthman tuni yayi ya zartar da sunna. To bai sani ba wanne ne wanda ya gabata, fadar ta gabata ko kuma aiki ya gabata.
قوله كان أسرع أم دفع عثمان رضي الله عنه فلم يزل يلبي بكشي بين تلبية من لبيك اللهم لبيك حتى رمى جمرة العقبة يوم النحر السير جيفا wanda yake shi ma al'aqaba ta ranar sallah. Domin wuraren jifa guda uku ne, akwai aljamratu sughra, akwai alwusta, akwai al-kubra. A ranar idi guda ɗaya kawai ake, al-kubra ita kadai ake jifa. To me wanda yake aikin hajji zai yi ta talbiya, zai yi ta talbiya har sai ya yi, har sai ya zo wajen jifa, har sai ya fara jifa, sannan sai ya kame daga talbiya. Daga nan shi kenan talbiya ta yi. Shi yasa ne ya ce bai gushe ba yana talbiya, falam yazal yulabbi hatta rama jamrat al-aqabati yawm an-nahr, har sai da ya jifa ta babbar jifa wanda ake yi ta ranar suka ko ranar layya. Babu mata yudfa'u min jam'i, babi yaushe ne ake gangarowa daga Muzdalifa, ake baro Muzdalifa. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق، daga أبو إسحاق السبيعي سنن عمرو بن عبد الله، قال سمعت عمرو بن ميمون، يتي ناجي عمرو بن ميمون يقول ينا شيوا شهدت عمر رضي الله عنه صلى بجمع الصبح، يتي نا على عمر الله قال مشيرتا يا صلى الصبح بجمع مزدلفة ثم وقف sannan sai ya tsaya. Ma'ana bayan ya sallar asuba sai ya tsaya ya daga hannu yana ta addu'a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce innal mushrikina kanu la yufiduna hatta tatlu'a ash-shams. Yace su mushrikai sun kasance ba su barin Muzdalifa har sai abin nan rana ta huɗu, sai rana ta huɗu su suke barin Muzdalifa. Wa yaquluna, suna cewa ashriq thabir, suna cewa ashriq thabir, rana ta huɗu akan thabir. Thabir suna wani dutse ne a garin Makka. To suna kallon wannan dutsen, ba za su bar wannan wurin ba, ba za su bar Muzdalifa ba har sai sun ga rana ta bayyana masa wannan dutsen. Suna cewa ashriq thabir saboda sun saba tun a zamanin jahiliya ko fita yaƙi za su yi, ba su fita yaƙi har sai sun ga rana ta faɗa, rana ta bayyana kan wannan dutsen. Suna cewa ashriq thabir, ashriq thabir nughir, ma'ana suna cewa rana ki bayyana akan thabir dan mu kai hari, mu kai farmaki. To ya ce su mutanen jahiliya sun kasance suna ba sa barin wannan wurin sai rana ta hutu. Alhali kuma sunnar manzo Allah ana barin shi ne idan hasken safe ya bayyana tun kafin rana ta hutu. Wa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama khalafahu, ya ce amma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya saba musu, saboda shi manzo Allah yana barin wannan wurin ne idan hasken rana ya bayyana. Thumma afada qabla an tatlu'a ash-shams, sannan sai ya bar wannan wurin kafin rana ta hutu, sallallahu alaihi wasallam. Yana kaga manzo Allah ya saba musu, wannan suna daga cikin abubuwa wanda manzo Allah ya saba mushrikai a cikin aikin hajji. Kamar yadda ya gabata a baya, su mutanen Makka ba sa tsayuwa ina Arafa, ba su tsayuwa Arafa. Su Arafa a wajen suna yin tare a Muzdalifa, saboda su suna ganin cewa su mutanen harami ne, bai dace ba su bar harami. Sai manzo Allah ya saba musu, shi yana tsayawa Arafa. To haka ma nan su suna barin a Muzdalifa idan rana ta huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya saba musu, yana barin ta ne tun kafin rana ta huɗu. Bai ai kiran sallah sai. باب التلبية والتكبير غداة النحر حين يرمي الجمرة. بابي yin talbiya, ma'ana faɗan labbaik Allahumma labbaik, والتكبير da yin kabarbari, غداة النحر a safiyar ainihin layya, حين يرمي lokacin da zai yi jifa, حين يرمي الجمرة lokacin da zai yi jifa, walirtidafi fi sayri Da kuma yin goyo yayin da ake cikin tafiya, ma'ana ka hau da wani bayan ka ka goya shi akan dabba, shine al-ihtidaf, ar-rukubu khalfa ar-rakib. حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد الشيباني قال أخبرنا ابن جريج شين عبد الملك بن عبد العزيز عن عطاء لك عطاء بن أبي يسار عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أردف الفضل. ابن عباس يقول لي من الله صلى الله عليه وسلم يا قويا الفضل أكن تاغوشي. فأخبر الفضل أنه لم يزل يلبي حتى رمى الجمرة. زي الفضل يبقى ابن عباس اللاباري cewa manzo Allah bai gushe ba yana talbiya, yana ta labbaik Allahumma labbaik hatta rama al-jamra, har sai da ya jifa ta ranar sallah. حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا وهب بن جرير، شيني وهب بن جرير بن حازم، قال حدثنا أبي عن يونس الأيلي، يونس بن يزيد الأيلي، عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما، لقى ابن عباس الله كرم سيردا أن أسامة بن زيد رضي الله عنهما كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلفة. Yace Usama dan Zaid ya kasance yana haye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min Arafata ila al-Muzdalifa, daga Arafa zuwa Muzdalifa. Thumma ardafa al-Fadla min al-Muzdalifati ila Mina. Sannan manzon Allah ya goya al-Fadl ibn al-Abbas daga Muzdalifa zuwa Mina. Qala ya ce fakilahuma qala, dukkaninsu kowa ya ce lam yazal an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yulabbi hatta rama jamrat al-aqaba. Kowannensu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe yana kabbara ba har sai da ya jifa ta ranar sallah. Babun faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Babi fadar Allah wanda yayi mut'a, ma'ana yayi umara daban sannan yayi hajji. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Al-mut'a ko at-tamattu ya gabata, muka ce shine mutum ya ɗauko harama da niyyar umara ita kaɗai. Idan ya zo ya aikin umara ya kammala, shikenan sai ya warware niyyar shi, duk abin da aka haramta mai yanzu ya zama halal a gare shi, amma ba zai koma garin su ba, zai zaunawa har sai lokacin aikin hajji yayi kuma ya sake ɗaukar harama ta aikin hajji. Wannan ita ce mut'a ko tamattu. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajj, Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda yayi mut'a daga umara zuwa hajji famastaysara min al hadi, to an wajabta mishi yayi hadaya, ma'ana ya yanka dabba. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, bai samu dabbar da zai yanka ba ko bai da hali, fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji, to ya azumci kwana 3 yayin da yake aikin hajji, wa sab'atin idza raja'tum, da kwana 7 kuma idan kuka dawo, idan kuka koma garuruwanku. Tilka asharatun kamila, a haka za su kasance a 10 cikakku. Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, wannan yana kasancewa ga wanda iyalan shi ba su kasance ba mazauna haramin Makka. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا النضر، إسحاق بن منصور الكوسج، النضر شيني النضر ابن شميل، قال أخبرنا شعبة بن الحجاج قال حدثنا أبو جمرة قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما عن المتعة. Yace na tambayi Ibn Abbas game da mut'a. Idan aka ce mut'a ana nufin at-tamattu, ba mut'a ta aure ba, saboda akwai mut'a ta aure wanda ita wannan mace ce haramun ce, wanda ya shi aski, wanda mut'a za ka yi abin na aure na ana abin na kwana guda misali ko na awa kaza, kaga wannan zina ne. A farkon musulunci da an halatta yin mut'a, mutum yana yin aure na wannan lokaci ya saki, daga baya kuma sai aka haramta shi, ya zama haramun har zuwa tashin alkiyama. To wannan ba shi ake magana ba. A mut'a anan ana nufin at-tamattu, ana cewa at-tamattu, ana cewa kuma al-mut'a.
طيب, yace سألت ابن عباس رضي الله عنهما عن المتعة فأمرني بها. Yace na tambayi Ibn Abbas game da mut'a, sai ya umarce ni da ita. Dan kawai ne ya ce to ga yana Ibn Abbas ya ce ai mut'a. Yana mut'a ta aikin hajji ake nufi, tamattu. Wa sa'altuhu 'anil hadi, na kuma tambaye shi game da hadiya, fa qala, sai ya ce, mana hadiya ya za a yi ta ga wanda ya mut'a, ya za a yi hadiya? Sai Ibn Abbas ya ce fiha jazurun, hadaya a cikinta akwai jazur, kana iya yanka raƙumi ko taguwa, aw baqaratun, ko kuma saniya, aw shatun, ko kuma ƙaramar kusa, ka yanka akuya ko rago ko tunkiya ko abin da ya kama da wannan. Aw shirkun fi dami, ko kuma wani adadi na mutum bakwai su haɗu akan dabba guda babba, shine shirkun fi dam. Don mutane mutum bakwai su haɗu akan raƙumi, su sai raƙumi su yanka, ya zama to shine hade su su bakwai, ko kuma su sai saniya su yanka, ita ce hade su su bakwai, su yi tarayya, su yi haɗaka, su yanka wannan dabba. Aw shirkun fi damin, ko kuma tarayya akan dabba. Qala, sai ya ce wa ka'anna nasan karihuha, kamar waɗansu mutane sun kyamaci haka, ba su san mut'a, saboda akwai fatawa da aka samu daga manya-manyan sahabbai al-khulafa thalatha, Uthman ibn Affan da Abubakar Siddiq da Umar da Uthman, su suna ganin cewa ba a yi mut'a. To Ibn Abbas shi kuma yana yin fatawa cewa mut'a ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba makawa sai an yi ta. To har ya kai waɗansu mutane suna kin haka, shi kuma Ibn Abbas yana yin fatawa da yin wannan. Wa ka'anna nasan karihuha fanimtu, ya ce sai na yi barci na kwanta, fara'aitu fil manami ka anna insanan yunadi, ya ce sai na gani a cikin barci kamar wani mutum yana kira, yayi mafarki ana kiran shi a cikin barci, ana ce mai hajjun mabrurun wa mut'atun mutaqabbala. Aka ce mai hajjinka hajji ne wanda yake a ainihin warakakke karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wataala, sannan mut'arka da kai ita ma Allah ya karɓe ta. Fa ataitu Ibn Abbas radiyallahu anhuma fa haddathtu, sai ya zo ya ga mai Ibn Abbas ya ce gafa abin da na gani cikin mafarki. Fa qala, sai Ibn Abbas ya ce Allahu akbar, yayi kabbara ya ce Allahu akbar, ma'ana kenan fatawar da yake badawa ta samu ƙarfi kenan. Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai wannan sunna ce ta baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce wa qala Adam, Adam ya ce wa Wahab Ibn Jarir, da Wahab dan Jarir, wa Ghundar, da Ghundar, an Shu'bata, daga Shu'ba, umratun mutaqabbalatun wa hajjun mabrur, ya ce umra karbabba kuma haji wa hakiki. Ya gabata wannan hadisi, ya gabata a baya, a lokacin da wannan mutum ya zo ya gaya ma Ibn Abbas, ya ba Ibn Abbas labarin wannan mafarkin da ya sai Ibn Abbas ya ce mai, ya ce ka zauna in raba dukiya ta baka, saboda ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga saboda jin daɗi da yi fatawa da yake yi cewa mut'a sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai aka yi katare shi wanda ya ga a mafarki cewa aikin da ya yi na mut'a Allah ya karɓe shi, an yi mai bishara, saboda wannan yana daga cikin bishara ta mumini, ya yi mafarki ko a yi mishi mafarki. Da ya ga wannan mafarkin aka ƙarfafa mai abin da yake fatawa a kan shi cewa ya dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan jin daɗin wannan sai ya fidda dukiyar shi ya ba wannan mutum, ya ce zauna in raba dukiyar ta baka ne, ba wai dan saboda ya ba shi wani abu, a dan saboda ya dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma yanzu idan ka dace da sunna ko idan kana aiki da sunna, me za a maka? Za a tsane ka. Wal iyadu billah. Allah ka Allah tabbatar da mu akan sunna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.